Eh. Ladidi, Ladidi. Ladidin baba.
Dununu.
Ladidin farko, Ladidin baba. Ai wannan sunan naki Ladidi. Duk inda na zauna kawai nazarinsa nake. Kin ga wannan laɗin tana ɗaukan lamuni, D ɗin nan ta farko tana ɗaukan dindi, wannan D ɗin ta ƙarshe tana ɗaukan dirarriya. Eh.
Ka san wani abu, Dununu?
A.
Wallahi na ganka wani daɗi nake ji a cikin rana, sai in ji zuciya na yayi sanyi.
Allah sarki.
Yadda kake koɗa ni kake yabo na, daɗi nake ji.
Eh.
Amma fa ni gaskiya ka san abin da nake gudu?
A'a.
Ni gaskiya abu ɗaya nake gudu. Kawai wata ranka zo ka koɗa wata bayan ni, ni haushi zan ji.
Wa. Ya. Ai ni ina da alƙawari. Ko tantabara ba ta kai ni riƙe alƙawari ba.
Allah?
Wallahi. Ke kaɗai baki na ya baya wa lokacin yabo. Ke kaɗai zuciyata ta yadda kina cikinta. Eh. Ke yanzu gaba ɗaya kin shiga jini na da ruwan jikina. Ke kaɗai zuciyata ta shirya farantawa. Haka ido na baya buƙatar ganin kowa sai Ladidi. Ke ce tauraruwata. Ba iya jini na kika tsaya ba, har da ruwan jikina.
Shikenan, ba matsala Dununu. Yanzu ka ga da tafi gida ba zan iya bacci ba. Kasa bacci zan yi saboda kawai ganin yadda kake zuwa, yadda ka faranta min rai, yanzu kawai ganin ka zan yi ta yi a cikin idanuwa sai in kasa bacci.
Ladidi, to yanzu ki kasance cikin ƙoshin lafiya ko zan tafi. Zan so in dawo idan kin so amma.
Ba matsala, ni ma zan so haka.
Eh? To shikenan. Da daddare.
Ta yi kyau haɗa lamba, ta yi kyau haɗa lamba, ta yi daɗi lamba, ta yi arziki haɗa lamba. Haɗa lamba, haɗa lamba, haɗa lamba, haɗa lamba. Sarkin haɗa lamba ya haɗo haɗa lamba, ya shararo ta sakaryar mai haɗa lamba. Ya yi yadda ya saba, zuciya ta saba, idaniya sun duba kaji aikin haɗa lamba. Haɗa lamba, haɗa lamba, haɗa lamba, haɗa lamba. Ya haɗa lambar, ya kirawo lambar. An ɗau lambar, yayi ƙarya ya ce bai barin haɗa lamba. Lamba.
Ina so ki gane ko kaɗan ni ba na ganin laifinki domin kin ce ba kya so na. A'a. To amma me yasa ba za ki bi umarnin iyayenmu ba?
Ta yaya zan bi umarnin da na san cewa ni cutuwa ce a gare ni?
Ke a tunaninki iyayenki za su miki zaɓi da abin da zai cutar da ke?
Kaga Sagir, ba na so mu yi jayayya da kai. Kai ma ka san cewa ba na so. Kai ma ka san cewa ba na son ka. Ya kamata ce kai ma ka janye. Haka ko dalilin haka su ma za su haƙura.
Fati, sanin kanki ne. Idan da dan tani ne tuntuni da na daina zuwa gurinki, tuntuni da na haƙura da ke. To amma kawai ina bin umarnin iyayenmu ne shi yasa kika ga har yanzu ina zuwa gurinki.
To shi kenan.
Shikenan me?
Da komai ma. Domin babu wanda ya isa ya tilasta min cewa dole sai na aure ka.
Baki laifi ba domin kin faɗi haka. To amma ba kya tunanin cewa rashin bin umarnin iyaye a gurin ɗa yakan kai shi ga dana sani?
Na gaji da tsayuwa, idan ka gama wa'azin ka ni zan shiga gida.
Ake tafiya.
Ya kamata ki sani fa, kowa ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba, kuma akwai ranar ƙin dillanci.
Ah, Alhaji, kana so ka ci za ta ci galaba a kanmu kenan? Ƙarya take, bata isa ba.
Ba haka nake nufi ba. Amma dai na san akwai ranar da za ta nadama.
Mu ƙyale ta dai kenan a taƙaice.
Eh, haka nake nufi. Saboda duk lokacin da muka matsanta akan lallai sai ta kasance a yanda muke so, to akwai matsala.
Haka ka ce? Shi kenan. Da ni da ita da ƙarƙashin ikonka muke. Tunda aka ga ya dace shi kenan.
Bai dace ba. Sai ka ce ba dan uwanki ba. Hasali ma kuke sani ba fa shi ya ce yana son ki ba. Kiran ku akai aka haɗa ku, amma kike masa irin wa'annan abubuwa?
Gaskiya ni ma na san cewa ban kyauta ba. Bai kamata a bar ni haka ba. Kamata ya a hukunta ni. Uwata, ki dake ni mana. Jiran ki dake ki sa min duka.
To ni kuma saboda menene zan dake ki?
Saboda na ƙi bin umarnin ki na son Sagir. Kin ga daga yau da ta ƙara tarata akan maganar Sagir. Wallahi sai ranki ya ɓaci a gidan nan. Idan kuma san shi kike, ki je can na bar miki shi. Amma ni kar ki ƙara min maganar sa.
Hello? Ka ji wani ɗikeken inyamuri ya kama ɗaga mun waya. Allah ya isa kuɗin wayata da ka ƙona mu. Baran kuma buga wata, ai abin rabo ne. Na inda za a haɗu. Hello? Ka ji wai ototomi na tu kai. Shi ma ƙaton banza ne. Ai da lambobi da yawa sai na haɗo lambar budurwa ɗirkekiya zureriya. Tunda ni ga lambobi da yawa sai na samu wanda nake so.
Haɗa namba, haɗa namba, haɗa namba. Haɗa namba, haɗa namba, haɗa namba.
Ai sai na samu ah. Abokina.
Ya haka ne, haɗa namba.
Wallahi wata ta shiga wata kuma ta coge wata ta ki shiga shine matsalar. Abun bakin ciki abun haushi. Tun ɗazu ina haɗa lamba ta farko wani ƙaton inyamuri ya ɗaga ya min wani gwaranci. Ta biyu wani tsindime man bayan rabe shi ma ya ɗaga, to wannan ce ta uku. In na buga wannan za a dace.
To ai kai dai wannan wahalar ta yi yawa, ya kamata a san me ake ciki. Har yanzu fa baka taba kiran waya ka ce mu je mu ga wacce ka kira a wayan nan ba. Kuma kullun da can da ake ai so ake a samu wata zuƙeƙiya wacce za a je wajen ta ko?
Me kake ci na baka ke zuba ne? Eh abokina. Ai yanzu duk wacce ta yadda na rintuma waya ta shiga wayarta. Ne cirab na kama ta. A bare a ce abin ni ne. Wallahi sai na tattaka haccan. Sai dai kawai ka ji ana magana biki.
Kai dununu, ka san me kake.
To.
Matan birni ba irin na karkara ba ne. Kai dai ka tsaya a kan ladidinka yawa da ka saba zuwa zance wajenta, amma maganar matan birni ka san me kake. Su ba irin na karkara ba ne. Idan su a buɗe yake yauwa.
Ai kai kake wannan. In na samu mai bakin uwa ko uba, cap zan riƙe ta.
A'a. Kuma ka ce wani abu.
Yi mana.
Haɗa ta, haɗa ta.
Lamba ba.
Haɗa ta, haɗa ta.
Wata ta shiga wata kuma ta coge. Wata in ta tafi za ta gangara, wata kuma takewa take. Ta rasa inda take tsayawa.
A Fati. Mun yanke shawara za mu haɗa ki aure da ɗan uwanki Sagir. To amma labarin da yake zo min shine cewar kina magana ba kya son sa, haka ne?
Haka ne Abba.
Da bakin kike cewa eh haka ne?
Kyale ta, ki bata ta faɗi ra'ayinta. In ba kya son shi, Fati wa kike so?
Tambayar ki ake kiwa mutane shiru.
Abba ɗan ban lokaci zan kawo shi.
A baki lokaci. To ya kamata ki sani cewar kin fa kai munzalin da ya kamata a ce zuwa yanzu kina ɗakin mijinki. To bari in gaya miki wani abu. Na baki sati 3. Ki yi ƙoƙari ki fito min da wanda kike so, in kuma ba haka ba to zan yanke hukuncin duk da na ga dama a kanki. Tashi ki je.
Alhaji, wallahi kana bani mamaki. Sai wani lallaba ta kake yi. Mahaifiyar a cikin cikin mu, amma sai dai ma take ta juya mu.
Hajiya kenan. Idan muka ɗauke ta muka aura mata Sagir, idan auren zaman nashi ya ƙi yin daɗi, me kike zato? So kin ga zumunci ne zai rauni ko?
Haka ne.
Ki ƙyale ta kawai, mu zura mata ido mu ga gudun ruwanta.
Dan Allah malam, baka ga wanda aiko kira na ba?
Eh, ai ba wani ba ne aiko kiran naki, ni ne.
Wa aiko ko wajen?
Gaskiya ne, aiko na aka yi, Hajiya Fatima, zuciya ta ce ta aiko ni. Kuma tuntuni ina so na gaya miki, na jima ina ƙaunar ki, to kuma
Gara ba ta baki. Kalli cikin ido na. Me ka gani? Ka gane kama da sa'ar ka? Ka kalle ni sama da ƙasa, ka kalle ka sama da ƙasa. Nan gidan gidan wasan yara ne? Ta ina ka fito? To jiya ka fita.
To Hajiya Fatima, ina so in tabbatar miki da so shi so ba a riga yake ba ko kuma a aljihu, shi so a zuciya yake.
Za ka fita ne ko sai na kira yara sun maka atile? Fita na ce maka mana!
Hajiya Fatima, ni dai na tabbatar da son da na ke miki so ne na gaskiya. Kuma idan har ya tabbata so ne na gaskiya, na tabbatar da wata rana za ki neme ni. Na bar ki lafiya.
Har na yi a da irin wa'annan za su ka aiko kira na? A gaskiya sai na sake ma wanka wallahi. Allah ya isa wallahi.